A cikin wannan bidiyo zan gaya mana dabaru guda 20 da salo guda 20 da za ka bi domin ka samu ƙarin ciniki ko kuma ki samu ƙarin ciniki a kasuwancin da kuke yi online. Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Ibrahim Yahaya Harande. ‘Yan uwana ‘yan kasuwa masu kallo na saurare, na san duk wanda ya zo yake kallon wannan bidiyo yana so ne ya inganta kasuwancin shi, yana so ne ya samu ƙarin ciniki, yana so ne ya ga kasuwancin shi da yake yi na zamani, wato online businesses, ya bunƙasa, ya karɓu, mutane sun san shi, suna bibiya kuma suna son su siya kaya ko kuma su ƙulla alaƙa na kasuwanci da shi. To wasu abubuwa ne ya kamata ka yi domin ka ga ka samu wannan mataki a kasuwancin zamani wanda dubban mutane sun samu? Amma akwai wasu sirrika, akwai wasu dabaru, akwai wasu salo da ya kamata a ce idan ka san su ka ƙware a kansu, to za ka iya kaiwa ga wannan mataki, za kuma ka samu kwastomomi da ciniki ƙwarai da gaske yadda ya kamata. Waɗannan abubuwa guda 20 ga su nan na rubuto shi, kuma zan faɗi kowanne ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan zan bayanin shi a taƙaice, kalma ɗaya biyu zan faɗa a kai. Na farko shine na ce dole ya zamana cewa ka gyara social media account ɗinka, wato idan ka je za ka sa biography ɗinka, ka yi rubutu gamsasshe ta yadda duk wanda ya karanta zai fahimci me kake siyarwa, kamfaninka akan mene ne, business ɗinka akan mene ne. Sannan ka sa DP mai kyau, sannan kai bayani a taƙaice ko hoto ko bidiyo na wannan kasuwancin naka, sannan ka sa number waya da za a same ka, sannan ka sa address idan kana da shi. In baka da address na shago, ka sa email ɗinka, ka sa number wayanka, ta yadda dai duk wanda ya zo ya buɗe profile ɗinka zai ji ya gamsu, ba za a iya cutan shi ba. In ta kama ma ka sa hoton rijistan CAC ɗinka, ta yadda wannan zai taimaka mutane su yarda da kai. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu a gurguje shine ka dinga yawan posting akai akai. Idan ka ce sau uku za ka dinga posting a sati, to kar ka tsallake sau ukun nan, ka ci gaba da yin shi. Idan kullum ne za ka dinga yi, kar ka tsallake, ka dinga yi kullum. Idan kuma duk sati ne za ka dinga yi, to ka fa dinga yi duk sati. Saboda me? Kasuwanci yana yin ƙasa ko kuma shafi na online business yana yin ƙasa a duk lokacin da ka ce idan kai posting yau, ba za ka ɗau lokaci mai tsayi ba ka yi ba, sai kuma ka zo ka yi kaman guda 10 lokaci guda sai ka tafi. To wannan yana kashe kasuwanci. Sannan kuma akwai wani abu da ya kamata mu kula da shi. Status shine wanda ake yin shi kullum, ya zamana kullum kana status, amma posting fa sai ka bar shi kaman sau uku a sati, sau huɗu a sati, sau biyar a sati. So idan har ka ƙware wurin tsara irin waɗannan abubuwa, to hakan zai taimaka shafinka ya ɗagu, ya yi ƙarfi, kuma mutane su yarda da shafinka. Abu na uku shine ya zamana cewa videos ɗinka da hotunan da kake yi are high quality, suna da quality sosai, kuma sannan they are professionals, akwai ƙwarewa a cikinsu. Ya zamana cewa ba wai kana yin aiki ba ne jigari-jigari. In bidiyo za ka yi, to ya zamana bidiyon is very clear kuma professional aiki ne. Idan hoto ne, design za ka yi na graphic design, za ka iya zuwa kai da kanka, za ka iya hiring wani ya maka, amma ya zamana design ne standard ga duk wanda ya gani ya san cewa ƙwararru ne suka yi wannan. So wannan ma yana taimakawa kasuwancinka da kake online, kuma idan kuka gwada za ku gani, za ku sha mamakin abin da nake gaya muku. Sai abu na huɗu shine aka ce ka dinga yi da yaren da audience ɗinka ko kuma kwastomominka suke ji. Kamar yanzu misali, bari in bamu misali da mata, mostly mata su ne suke wannan. Mace ne za ka ga kwastomominta duka Hausawa ne, misali chef ce tana saida kayan abinci ko kuma wani abu da ya shafi kitchen, sai ta zo kuma tana yin videos ɗinta da Turanci, ko kuma ta zo tana yin videos ɗinta tana yawan sa Turanci a ciki. So wannan yana kashe kasuwanci. In dai har kwastomominki Hausawa ne target ɗinki, to ya zamana cewa Hausan ne kike yi, ko kuma in general ne wanda yake masu Turanci ma su ne su ma target ɗinki ne, to sai ya zamana cewa kina yi da Turanci. Amma in dai local business ne, kana sayarwa Kanawa kuma ka zo kana yin Turanci, so ko da za ka samu sales ɗin, still wannan yana rage credibility na kasuwanci. Sai abu na biyar shine run giveaways. Ya kamata ka dinga ba da giveaways ko kuma ka dinga ba da irin gasa haka ko challenge.
So wannan yana sa a bibiyi shafinka sosai da sosai, yana sa mutum ya yi ƙaurin suna a kafin sada zumunta. Kwanakin baya, ko in ce ‘yan satuttukan nan da suka wuce, akwai wata ‘yar kasuwa da take kasuwanci wanda suka je suka ci wani gasa. Shi yadda gasan, wata ne ta sa online ta ce to za su yi taro ne na trade fair. To a wannan taron da za a yi, suna da stall da za su bayar, mutum zai je ya tallata kayan shi, amma duk wanda yake so a bashi wannan wurin kyauta ya je ya tallata kayan shi, sai idan an fi yawan liking comment ɗin shi a posting ɗin da ta yi. Ai kuwa mutane suka dinga gayyatar ‘yan uwa, a je a musu comment, a je a musu liking, da Allah a je a yi following ɗinta, a je a yi wa. Zan so ku ga irin comment ɗin da ta yi, zan so ku ga irin customers ɗin da ta samu, zan so ku ga irin followers ɗin da ta samu. Daga lokacin mutane da yawa sun san ta, mutane da yawa sun yi following ɗinta. So kun ga strategy ne. Maybe ɗan wannan abun da ta bayar kyauta ɗin ma bata kashe komai ba. Maybe abin da ta kashe ɗan kaɗan ne, maybe ita ma a kyautan ta samu. So amma me, wannan wani strategy ne wanda ake samun kuɗi. Idan kuka ci gaba da bibiya na, zan yi bidiyo na musamman akan wannan salo wanda yana da matuƙar amfani kuma yana taimakawa. Sannan za ku iya ba da challenge, ku ce mutane su yi abu kaza ko su create bidiyo iri kaza, za ku ba su kyautan abu kaza. Ko ku ce za ku iya raba katin ₦200 wa mutum 1,000. Kun gani? So kun ga za ku raba 200,000 kenan. Duk za ku iya yi. So wannan yana taimakawa ka ga mutum ya samu dubunnan mutane suna bibiyan shi a lokaci ƙanƙani. Sai kuma abu na biyar shine muka ce amfani da hashtag. Amfani da hashtag. Ya zamana cewa ka yi ma kanka creating wani hashtag. Idan sunan business ɗina Ibrahim Harande, to ya zamana cewa ina da hashtag Ibrahim Harande. Duk abin da zan yi, zan sa hashtag Ibrahim Harande. To wannan zai taimaka wasu su ma za su ga, a to tunda videos ɗin Ibrahim Harande yana trending, to bari mu dinga amfani da hashtag ɗin shi na Ibrahim Harande muna sa a bidiyon mu saboda masu kallon shi su kalle mu. To garin haka su ma masu kallon su, su kuma za su ga Ibrahim Harande. So kun ga garin su promoting ɗin kansu ta ni, sai kuma ya zamana cewa suna promoting ɗina ba tare da sun sani ba. So wannan shi ma yana matuƙar taimakawa. Sai abu na gaba shine ya zamana cewa kana da collaboration da influencers, ko kuma kana collaboration da wa'in ‘yan uwanka ‘yan kasuwa. Idan kai kana da followers ne, ko kuma kana da followers mutum 3,000, shi kuma wancan yana da followers mutum 10,000, sai ku collaborating. Da Allah zan baka, za ka sa min talla, kai ma zan maka wani abu. Kun gane? In a WhatsApp ne, okay, kina da status views ko kuma contact ɗinki mutum 2,000, eh, to da Allah za ki dinga min status akan kaza, ni ma kuma zan miki status akan kaza. Ina da contact ɗina 2,000. Maybe wanda ya san ni bai san ki ba, wanda ya san ki bai san ni ba. So kun ga kamar mun yi exchange na contact kenan. So irin wannan collaboration ɗin yana taimakawa. Duk inda ka samu mutum uku, huɗu, biyar kuka yi wannan collaboration ɗin, zai taimaka maka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa ka samu customers ko followers ko kuma ka samu engagement. Sai abu na takwas shine ka sharing customer testimonial. Kwastomominka idan suka yi kasuwanci da kai, za su ce a sun ji daɗin kasuwanci da kai saboda abu kaza, saboda abu kaza. Za su turo maka saƙon godiya da sauransu. To idan sun turo maka, kai screenshot, kai sharing ma followers ɗinka. So wannan shi ma yana matuƙar taimakawa. Sai abu na tara shine ka dinga yin live video. Ƙwarai, live video yana tafiya. Kamar yanzu kana kasuwanci a online kamar TikTok. To kullum kana siye da sayarwa, kullum kana siye da sayarwa, sai ka ce a to yau zan hau live, zan gaisa da kwastomomina, zan gaisa da followers ɗina. Kaman akwai Mahadi Tech. Mahadi yana yawan yin wannan lokaci zuwa lokaci. Haka kullum sai ya hau live ya ta gaisawa da kwastomominsa da followers ɗinsa. Suna mai commenting, yana karanta, a wane wallahi na ji daɗi muna gaisawa, to Allah ya saka da alkhairi. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To yana interacting ne da customers ɗinsa, ko in ce followers ɗinsa. So wannan kaɗai ma yana growing shafi, yana kuma sa mutane su ƙara yadda da kai. Sai abu na 10 shine you have to offer exclusive social media discount. Ya zamana cewa za ka iya yin discount a kayanka. Za ka iya cewa yau za mu yi ragi a kayanmu kaso 30 ga duk wanda ya siya kafin 12 na dare, zai samu kaso 30. So mutane suna son sauƙi, suna son ragi. In suka ga ragin ya yi sosai sosai, to tabbas za su zo su siya kayanka, kuma wani daga ranan ya fara bibiyan ka kenan.
Sai abu na 11 shine ya zamana cewa kana ba da labari. Mutane suna son labari. Labarin nan kowane iri ne, a hoto ne za ka sa, ko a bidiyo ne za a yi shi, ko a wani salo ne za ka yi shi, ya zamana cewa kana ba da labari. To in dai za ka ba da labari, mutane za su karanta ko kuma za su zauna su saurara. In dai suka saurara, in labarin nan na da daɗi, to za ka sha mamaki. A lokaci ƙanƙani shafinka zai girma, zai yi ƙarfi ta yadda ba ka tsammani. Sai abu na 12 shine ka dinga biya ana maka promotion, kamar yanzu Facebook, menene ake cewa ne, US ads promotion ko? Za ka iya sa ‘yan kuɗaɗenka ka ba Facebook su maka talla, ko ka ba Instagram su maka talla, ko ka ba TikTok su maka talla, ko ka ba Google su maka talla. So wannan shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sai abu na 13 shine highlight your unique selling point. Abin da ake nufi da selling point shine menene yake sa business ɗinka ya zama special. Sai ka dinga menene? Sai kai creating content, kana sanar da mutane, kana wa mutane bayani akan kasuwancinka. Me yasa kasuwancinka yake da muhimmanci? Za ka iya amfani da wurin yin video, ko ka yi amfani wurin creating graphic design, ko kuma ka dinga yin caption. Caption shine rubutun da ake sawa a ƙasan posting. So wannan shi ma yana taimakawa ƙwarai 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 da gaske. Sai kuma abu na 14 shine post user generated content. Idan misali wani ya zo ya siya kaya a wurinka, ko kuma ya zo ya yi kasuwanci da kai, ko kuma ya zo ya maka comment, za ka iya screenshot, kai kuma sai ka creating content, wato kai creating video ko wani abu kana bayanin wannan comment ɗin da ya yi. Ko kuma in ya maka video yana bayani akan kasuwancinka, sai ka ɗau wannan bidiyon sai kai posting kai ma a naka platform ɗin, kamar feedback kenan ko testimonial. So wannan ƙwarai yana taimakawa wurin ka ga ka samu ra'ayoyin mutane, ka jawo hankalin mutane akan kasuwancinka. Wani ma zai so ya maka comment saboda ya ga ka yi posting ɗin shi. So wannan yana matuƙar taimakawa. Sai abu na 15 shine ka dinga creating short videos. Ƙananun videos suna trending. Su ne kamar reels kenan in a Instagram ne, shorts ne in a YouTube ne, sannan kuma TikTok su ma ka dinga yin gajerun videos wanda za su ja hankalin mutane. So shi ma wannan yana taimakawa ka ga bidiyo ya yi trending cikin sauƙi. Sai abu na 16 shine engage with the audience. Ya zamana cewa idan aka yi maka comment kana reply. Idan an maka ma DM za ka yi reply. Ya zamana cewa babu girman kai, babu girman kai. Ya zamana duk wanda ke following ɗinka ya saki jiki da kai. Ya ji cewa a duk lokacin da ya nemi ya magana da kai, zai samu dama ya magana da kai. To wannan kaɗai yana bunƙasa kasuwanci, kaga kasuwanci ya girmama yadda ba ka tsammani. Sai abu na 17 shine share behind scene. Ya zamana cewa duk abin da kake da kwastomominka kana sharing, misali in kana creating videos ko kuma yadda kake kasuwancinka a bayan fage ake cewa ko? Idan kana oda ne, to sai ka ce ga jama'a, ga yadda muke haɗa oda muke tura wa mutane. Idan kuma bidiyo kake creating, ka ce to jama'a, ga yadda mai kyamara na yake ɗauka na bidiyo da sauransu. Idan kuma ko ma dai me kake yi, akwai yadda za a yi ka ɗauki bidiyo na bayan fage. To sai ka ɗauka, mutane suna son wannan, kuma shi ma wannan zai taimaka maka wurin ganin cewa kasuwancinka ya ci gaba. Sannan abu na 17 shine use call to action. Ka zamana cewa kana gaya wa mutane cewa su yi abu. Kamar in subscribing kake so, ka ce wa mutane ku yi subscribing channel ɗina. Idan so kake a kira ka, ka ce to jama'a, ku kira ni ta wannan number. Idan so kake a maka message, ka ce jama'a, ku turo min saƙo, ku mun message, ku mun DM. Ka saki jiki ka tambayi followers ɗinka ko customers ɗinka, ka ce su maka abu. In har ka ce su maka, to fa za a maka. In baka ce ba, to fa za ka ji shiru ne, ba za a maka ba. Sai abu na 19 wanda shine na kusa da ƙarshe shine bundle product. Abin da nake nufi da bundle product shine za ka iya cewa buy three and get one free. In abubuwan da kake sayarwa, za ka ce to in ka siya guda uku za ka samu ɗaya kyauta. Ko kuma ka ce idan ka siya guda uku za a baka guda uku a farashin guda biyu. To shi ma wannan duk wani salo ne wanda yana taimakawa wurin ganin ka bunƙasa kwastomominka, ka samu followers, ka samu ciniki da yawa da yawa da yawa. Sai abu na ƙarshe shine analyze and adjust. Ya zamana cewa a koda yaushe idan kai wani salo ka samu baka samu abin da kake so ba, sai ka kalla da kyau ka ga a to me yasa bai yi ba, sai ka ɗan gyara kuskurenka ka ƙara maimaitawa.
To wannan shine duk abin da yake da muhimmanci, shine na ƙarshe, analyze and adjust. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, za ka iya subscribing channel ɗina, Ibrahim Yahaya Harande. Sannan kuma idan ka biyo ni ne ta group ɗinmu na Ramadan Sales, za ka iya enrolling wannan class. Wannan class yana da matuƙar muhimmanci, kuma class ne promo da aka tsara shi, wanda da ana sai da wannan, ana participating a wannan class ɗin 16,000 ne, yanzu ya dawo ₦1,000. Ga duk wanda yake ganin cewa yana da buƙatar ya samu sirrin da zai yi kasuwanci, kuma kasuwancin nan a online ya karɓu, ya iya siyarwa da yawa a ƙanƙanin lokaci kamar yadda mutane ke siyarwa, to fa yanzu za mu ba shi wannan sirrin a farashi mai sauƙi, shine ₦1,000 kacal. Bugu da ƙari kuma akwai Aisha Shugaba wanda za ta ba da sirrika na yadda ake gudanar da WhatsApp business. Kamar yadda kuka sani, Aisha Shugaba babban influencer ce a wannan WhatsApp platform. To ku sani cewa sirrikan da za ku samu, ko da kuɗi sai da rabonka, ko da kuɗi sai da rabonka. So ina ba ku shawaran da ku je ku siya wannan class ɗin kafin a rufe. An yi promo nan ne kawai saboda azumi, kuma an kusa rufe registration na wannan class ɗin, dama ba a daɗe da farawa ba. To na ɗan lokaci ne ƙanƙani za a rufe. So ina ba mu shawara mu yi maza mu yi rijistan wannan, ₦1,000 ne kacal. Nan gaba idan ka zo ka ce za a baka wannan sirrika ko kuma za a maka wannan class ɗin, to 16,000 ne ake charging. So wannan dama ne gare ku. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana albarka ga baki ɗayan mu. Sai mun gan ku ranar class. Wassalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ibrahim Yahaya Harande. Ina gabatar muku da channel ɗina na YouTube mai suna Ibrahim Harande. A wannan channel nawa ina yin videos ne da ya shafi shawarwari akan kasuwanci, musamman wanda suke ƙoƙarin ɗora kasuwancinsu a online, wato kasuwanci na zamani. A wannan channel ɗin nawa nakan taimaka wa 'yan kasuwa wanda suke sayarwa guda 100 ya dawo suna sayarwa guda 1000, wanda suke sayarwa guda 1000 ya zamana suna sayarwa guda 100,000, masu sayarwa 100,000 har zuwa miliyan 1 za su iya sayarwa. So a taƙaice dai, duk wanda ya bibi wannan shafi nawa zai ƙaru ta fannin saye da sayarwa da yake yi, zai ƙaru ta fannin ilimi dangane da ya shafi social media, da ya shafi digital marketing gaba ɗayan shi. Kai dai kar ku bari a baku a baya, ku bibi wannan shafi nawa na Ibrahim Harande. Ko ɗan kasuwa ko ba ɗan kasuwa ba, za ku amfana. Wassalamu alaikum, sai na gan ku.